Soyayyar da nake yi wa Maryam Yahaya ta shiga jikina, ta shiga jikina. Daga ƙarshe ta nuna min suna da alaƙa da ita da Maryam Yahaya. So muka yi exchanging number, muke waya da ita, sai ta ce min Maryam Yahaya ta bata kwangilar ta kawo ni wajenta. So lokacin ba ni da wadda zan yi contacting ɗinsa domin tabbatar da wannan matar tana da alaƙa da Maryam Yahaya ko ba ta da shi, sai wata jarumar Kannywood guda ɗaya, Khadija Mai Numfashi. So lokacin na yi ƙoƙari na sanar da ita a WhatsApp. So na tura mata saƙon, amma bata buɗe ta responding ba, sakamakon wataƙila ayyuka sun mata yawa. Kawai sai na daki daka, sai na tashi, sai na tafi Kano. Da na je Kano, sai na kira matan nan a waya, sai nake gaya mata na shigo. Sai ta zo da mota, sai ta ɗauke ni. Ya zo ta ɗauke ni, yanzu za ka kashe ni, ban san suna unguwarsu ba. Sai ta kai ni unguwar. Da ta kai ni unguwar, ina tunanin ta kai ni gidanta ne. Kwana na 3 a gidanta. Su to ranar da muka ji, so sai nake tambayar ta, to yanzu yaushe za mu tafi wajen Maryam? Sai take ce min a Maryam ai bata dawo ba, ca ta yi in haɗa ku video call da ni da ita da kai. Sai na ce to shikenan, babu damuwa. To shi da ki haɗa video call. Sai ta ce min eh, sun yi magana da Maryam ɗin kafin na zo. So to Maryam ta ce mata za ta kira ta idan ta zama available, ita yanzu Maryam ɗin tana busy. Sai na ce to shikenan. So matan nan dai a taƙaice dai, saboda ba zan iya buɗe muku gaba ɗaya labarin ba, a taƙaice dai matan nan ta yi amfani da soyayyar da nake wa Maryam Yahaya ne domin cika wani burinta a karan kaina. Matan nan ta sa ni na aikata abubuwan da a rayuwata ban ma taɓa aikata su ba gaskiya. Kuma astaghfirullah, ina roƙon Allah, Allah Ubangiji ya fi mun, kuma Allah ya ga zuciyata, duk abin da na yi ni ban yi shi gaskiya don ina so. So matan nan ta yi amfani da ni, ta biya kanta buƙata, ina ga against ina ga wajen kwana 3 zuwa 4. So daga ƙarshe sai na haɗu da bana, sai ta ga bani da lafiya, sai na kamu da rashin lafiya a gidanta. So da ta ga na kamu da rashin lafiya a gidanta, so sai ta yi ƙoƙari ta yadda za a yi na koma gida, saboda bani da lafiya kan na je in wuce mata. So shine sai ta ɗauko ni, sai ta kani yan kaba, ta kan ɗan kaba, ta ɗau bana cikin yanayin da zan iya gane me.